Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 30. Dariya Amal ta wanda ya fito da kyawawan fararen haƙoranta ta ce, Nadia kike ko Asiya? Ai ba ni ce zaki fara gargaɗa ba. Dadi ko Bil su zaki ƙara yi wa gargaɗi. Sannan duk wanda kika gani a duniya yana da iyalai idan har ba a sama aka jefo shi ba. Kaddara ce take raba mutum da 'yan uwan shi. Sannan maganar liƙewa, ai ke ce kike liƙe mishi dan na ga kamar kina son shi ne. To ki sani ni ba soyayya ce ta fito da ni ba. Abin da ya fito da ni daban, sannan ina mai baki shawara ki fita a harkata, idan na saki a gaba ba za ki ji da daɗi ba. Jiya ta za ta tafi, Nadiya ta riƙo hannunta da ƙarfi ta juyo da ita, kallon cikin ido take mata ta ce, idan ban fita ba me zaki? Amal ƙoƙarin fusge hannunta take ta ce, zan miki illa. Matse hannun Amal ɗin ta da ƙarfi ta ce, kafin ki mun bari na yi miki. Nadiya na da ƙarfi shi sa Amal ta kasa ƙwatar kanta, ji ta hannunta na raɗaɗi. Da sauri ta kamo wuyan Nadiya da hannunta wanda yake firi ta shaƙe Nadiya. Kakarin amai Nadiya ta fara sakin hannunta ta suka fara dambe. Amal ba da ƙarfinta da yanzu ta danna tsoron komai dan ba suke tsakani da Allah kamar za su kashe kansu. Amma da take kwance a ɗaki tana tunanin ta yadda za ta fito wa Amal, ta ji kamar ana bugawa a ba ƙasa. Da sauri ta tashi ta buɗe ƙofa ta fita. Amal ta kai Nadiya ƙasa ta zauna akan tana naushi, tana hushe haushinta da take ji tun ranar haɗuwarsu. Ture ta take yi amma ta ƙi sauƙin. Da zafin nama ta ture ta nan suka fara sabon dambe. Duk sun ji wa kansu ciwo, amma da gudu ta ƙara saurin tana raba su. Amal ce ta ture ta saboda ta bugu da jikin ta ture ta sai da ta bugu da jikin ƙofa. Ihu ta tana kiran Nabil. Kamar a mafarki ya ji amma tana kiran sunan shi, a hankali buɗe idanun shi. Ji ya kiran yana ci gaba da shiga kunnen shi, da sauri ya miƙe sa kafar shi zuwa ƙasa. Jikin shi babu riga sai gajeren wando daidai gwiwa. A hankali ya murɗa handal ƙofar ya fita. Ganin yadda suke dukan juna ya sa ya waro idanu. Wurin amma ya fara zuwa ya ɗaga ta, da ƙyar ta miƙe dan ta bugu ba wasa ba. Tare suka je suna raba su. Amma ta janye Nadiya ta wuce sama da ita, shi kuma ya janye Amal ya shiga ɗakin shi da ita. Gane da take haki idan ya bar ta za ta iya jiwa Nadiya ciwo. Zaune da ita ya bakin sofar da yake falon shi je wurin firij ya ɗauko ruwa a gora ya zo ya miƙa mata. Ɗago kai ta kalle shi da manyan idanunta wanda suka koma red. Gashin kanta ya baje ya sauka har gadon bayanta. Eyelashes ɗinta kuma sun jiƙe sun yi ɗaya. Leɓɓunan bakinta sun koma jajaye, ga gaban goshinta ya kwanta da gashi. Sanadin zufa da ya jiƙa mata fuska, gira ɗaya ya ɗaga mata alamar ta karɓa. Karɓa ta buɗe ta kafa a bakinta, sai ta shanye tas kafin ta rufe gorar ta ajiye a gefe. Dafe kanta ta tana kalle da jikinta ya zama ja. Abinka da farin fata. Baƙin riga ne a jikinta shi yasa ba ta da dama ganin wani tabo da Nadiya ta yi mata ɗin. Tishu ta ya yago ya miƙa mata. Ba musu ta karɓa ta goge zufar da ya wanke mata fuska. Dogon wuyanta ya kalla ya ga yana fitar da jini daga gefe. Ga wuyan yayi ja. Wurin durowa ya je buɗe ya ciro first aid box ɗinsa ya zo wurin. Auduga ya ciro ya ɗau hydrogen ya goga a jikin audugar sannan ya zauna a gefenta. Jin hannun shi ta a wuyanta yana shafawa a hankali, da sauri ta matsa. Matsowa bai mata magana bai fara shafa audugar a wuyanta. Jin wani azababban zafi yana ratsa ta, ta fara ƙoƙarin tashi. Hana ta ta hanyar riƙe ta hannu ta saka tana ture shi, tana tura hannun shi don hydrogen ɗin da zafi sosai. Hannun shi yasa ya ture nata ya riƙe hannunta da ƙarfi sai da ya gama wankewa kafin ya sake ta. Kuka take ga zafin ciwo ga zafin zuciya. Sai da ya maida ya shiga toilet ya ɗauko towel ya zo wurinta yana tsaye ya miƙa mata. Karɓa ta ta ajiye a gefe. Kallon ta yake alamar ta ɗaura ta je ta yi wanka. A hankali ta sa hannu ta ɗauka ta shiga bedroom ɗin shi. Kallon ƙofar toilet ɗin ta. Ta rufe bedroom ɗin da ke kafin ta shiga shi ma toilet ɗin ta rufe shi. Kafin ta yi wanka sai da ta gama ta ga kanta a madubi baki ɗaya. Ta canza ta zama jajir. Mai da kayan ta ta buɗe ƙofar ta fita. A falo ta same shi ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ɗauke kai ta raɓa shi ta gefen shi za ta wuce ya ce, ki san me yasa na taimake ki haka? Saboda ni ma kin taɓa taimako na. Ni kuma a rayuwa na bana barin wanda ya taimaka min, shi ma sai na taimaka mishi. Sannan duk wanda ya ci amana ta shi ma sai na ci tashi. Ba dan haka ba da na barki a hannunta ta mai da ke barko kamar barkono. Ki san baki da ƙarfi kika nemi tsokana da ita. Ji ta ranta ya ɓaci, da sauri ta juyo a hasale ta fara magana. A hasale ta fara magana. Nadiya bata fi ƙarfi na ba ko ba za ta fi ba. Ai da ka bar ni a hannunta da za ku bambance waye zai ci waye ba zai ci ba. Murɗa handle ɗinta za ta fita ya ce, ki shafa Rob a jikin naki dan na ga ta ji miki ciwo sosai. Rob ba zai min amfani ba. Da ya dace ka ba wannan shawarar na ga ita ce bata saba da ciwon wahala ba. Amma ni kan na saba da ciwo da wahala da zafi tun ina yarinya. Ka ku yaran masu kuɗi ko da Rob zai yi wa amfani idan kun ji ciwo. Afsa bar ɗakin ranta idan yayi dubu to duk sun ɓaci yau. Amma ta gani a bakin ƙofar ɗakin ta, dukar da kai tai za ta wuce ta ji Amma ta ce, ki haƙuri Amal, na san Nadiya ce da neman tsokana, ki haƙuri, a matsayina na uwa nake baki haƙuri. Kallon Amma ta ce, ke ce zan baiwa haƙuri, na zo gidanku ina tada muku hankali amma babu yanda na iya, dole ne na tada muku. Ammi murmushi ta ce, babu komai Amal, ke ma ya ce aurena kamar yadda sunar suke. Shiga ɗaki Amal ta dan aranta ta tabbata akwai abu a ran Ammi. Shi ya si sanya take binta a hankali, amma kuma menene za ta sani. Wai da Sadauki ya ba ta ciro ta kafa a kunnen ta faɗa kan bed ta Fashi da kuka bayan ya amsa. Jin kukanta ba ƙaramin tada mishi hankali yayi ba, da sauri ya fara lallashin ta. Sai da ta mai isar ta kafin ta bashi labarin abin da ya faru duka. Ki haƙuri, mun kusa cimma burinmu insha Allah, kin kusa barin gidan, lokaci kawai muke jira, kin ji? Ɗaukai ta kamar yana gaban ta ya ce, "Yawwa, good girl, yi min murmushi to." Dan murmushi ta tana share hawayen fuskar ta. A shagwaɓe ce, "A'a, ni kan ban ji sautin murmushin ba, ki yi min ko kuma in yi kuka." Ta mamaki yadda iya shagwaɓa haka. A hankali ta dariya wanda ya fitar da sautin ta. Ya ce, "Ko ke fa, kin ga yanzu har na ji sanyi a raina. Ji ne kamar kina kusa da ni." Ta ce, "Zan dawo ai." "Za ki dawo Amal, Allah dai ya cika mana burinmu. Ki kula min da kanki, bana son abin da zai ɗaga miki hankali, kuma bana son kina kuka, idan kina kuka zuciyata zafi take yi." "Ba zan ƙara kuka ba Hamma Sadauki." "To bye bye." Katse waya yana mai jin daɗi ganin yadda ya lallaɓa ta. Bai san me yasa ba, haka kawai yake jin kewar yarinyar sosai. Murmushin ta, fararen idanuwanta, kyawawan leɓunanta, yanayin tafiyarta, duk idan ya tuna sai ya ji kewarta sosai. Musamman muryarta wanda yake son sauraro a koda yaushe. Tun daga ranar da abin ya faru tsakanin su, Hafiz bai ƙara kwana a ɗakin ba. Ɗakin da yake gefe yake kwana, amma yanzu ya ɗan rage shan giya, duk lokacin da ya rufe ido ita yake gani. Tana ƙara miƙo mishi tongue ɗinta. Yau ya je ofis, bayan ya dawo ya wanka, ya sa kayan shan iska ya kwanta a ɗaki. Haka yake jin kewar yarinyar, sai da magariba ta je sallah ya jira isha'i, suna idarwa ya da ɗakin shi ya kwanta. Jiya yana jin yunwa amma baya sha'awar abinci, ga kewar yarinyar da ya damu zuciyar shi. Yau ya kai kwana 5 bai kosa ta ido ba. Tashi ya sa dogon jallabiya akan wandon da yake jikin shi. Ƙofar ɗakin ta ya je ya fara knocking. Farida da ta fito daga wanka jin ana knocking yasa ta zaro ido. Dogon riga ta zaro wani dogon riga mai shara-shara ta sanya, sannan ta saka dogon hijabi, ta je tana tambayar waye. A hankali ya ce, "Ni ne." Jin muryar shi yasa ta mamaki. Me ya kawo shi a daren nan? Ina ce koma ɗakin gefe yayi baya zuwa wurinta. Buɗe ƙofa ta riƙe gefe da gefen bangon tana kallon shi. Kallon ta ya ce, "Zan wuce." Sakin hanta ta tana matsa mishi ya shiga ɗakin. Mu haɗu a falo ne ɗakin shi sanya kai tsaye ya shige bedroom ɗin. Zama ya akan bed ɗin ya ciro wayar shi yana latsawa. Kallon shi da mamaki amma bata yi magana ba. "Ba za ki gaishe ni ba?" A hankali ta ce, "Ina wuni?" Shiru ya mata yana kallon ta har ta shafa mai da turare, ita je ta kwanta a gefen bed ɗin. Ta rufe jikinta da blanket. Ya kasa magana dan bai san ta ina zai fara ba. Kashe data ya tare da mai da wayar gefen shi. Hawa gadon ya kwanta a gefen ta, ba zato ba tsammani ta ji ya sa hannu duka biyu ya rungume ta. Ta baya haɗa ta da jikin shi. Jikinta ne ya sanyi jin yadda yake saukar da numfashi a wuyanta. Shiru yayi yana jin natsuwa yana ratsa mishi jiki. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Kin yi bacci?" Girgiza kai tai. "To me hana ki bacci?" "Babu komi. Tunani kike yi?" Ya faɗa na ƙara rungumar ta ce, "A'a, kai ma me yana ka bacci?" Wani abu nake so. "Me kake so?" Babu kunya ya ce, "Your lips and your tongue." Kirjinta ne ya fara dukan uku. Ita fa ranar can ma dan ta san baya cikin hayyacin shi ne ta yadda da shi, amma yanzu da yake kallo ba za ta iya ba wallahi. "Kin yi shiru." Bata magana ba tana jin shi. "Ki taimaka min." Bata ce komai ba dai har yanzu. "Please." Ji yana roƙonta yasa ta ce, "Ka kashe wutar tukunna." Dariya kaɗan, wato kunya take ji. Hannu yasa lalubo makunnin wuta ya latsa. Nan ɗaki ya ɗauki duhu, ƙara danna wani wuri na wani dim light blue ya haska akan gadon. "To na kashe, ki juyo." Juya ta fara cikin tsoro, ganin yau kunya take ji yasa ya juyo da ita yana kallon fuskar ta cikin blue ɗin hasken. Yatsa ɗaya sa ya fara zagaye fuskar ta da shi har ya kai kan lips nata wanda suke pink color, gashi a tattare wuri ɗaya. Shafa ya fara a hankali yana kallon idanunta da ta rufe. A hankali ya matso da bakin shi wurin nata. Ganin ta gimtse baki cikin kasala ya ce, "Open your mouth please." Cikin tsoro da fargaba ta buɗe bakinta. Wurin kunnenta ya je sai da ya lasa kafin ya ce, "Your tongue is so soft and sweet like a lollipop. Please ki bani." A hankali ta fito da shi waje, sai da ya kalle ta sosai kafin ya kai lips nashi wurin. Tsotsa ya fara cikin nutsuwa kafin ya fara a zafafa yana cire dogon rigar da yake jikinta. Hannu yasa ya fara shafa jikinta yana sakin numfashi mai nauyi. Tsorata ce amma ta ƙi nuna haka, sai da ya raba ta da komai shi ma ya raba kanshi da komai sannan ya ji hankalin shi ya kwanta. Ba abin da take yi sai addu'a. Blanket ya ji ya rufa musu da shi bayan ya dawo wuyanta. Rintsa ido take tana addu'a, bakin shekare da kunnen ta ya ce, "Amal, I love you." Da sauri ta ture shi jin sunan da ya kira ta. Amal kuma? Wani kullun bakin ciki ne ya tsaya mata a makogaro. Ji da ta tsani Amal ɗin nan. A halin yanzu ta fara son Hafiz, gashi ya zo ya yi addressing ɗinta da sunan Amal. Bedsheet ɗin ta ta rufe jikinta da shi ta zauna a gefen gadon tana kallon ƙasa. Ji ta kamar ta kurma ihu don bakin ciki. Hafiz murgina a gefe dan shi ma ya san bai kyauta ba, amma ya zai yi? Ya kasa cire Amal ɗin ne a ran shi. A hankali ya tashi ya sa jallabiyar shi ya je wurin Farida, wacce ta haɗe fuska ta duƙunƙune ta rufe jikinta da bedsheet ɗin. Hannu ya riƙo, hannunta ya riƙo ta fuske da ƙarfi ce, "I'm sorry, na san ban kyauta ba, amma kin san ba zai yi da cire Amal a zuciyata lokaci ɗaya ba ko?" Sauka ya akan bed ɗin ya fita daga ɗakin, tana jin ya rufo ƙofar ta miƙe ta sa rigar ta afsa ta je gaban kayan da suke jere a mirror ta fara Farfasa komai, duk wani kwalbar turare sai da ta fasa shi. Bubbugar kanta ta fara a jikin bango, gashinta da yake a tsefe nan ya barbaje. Kishi ne yake addaba zuciyarta. Da ƙarfi ta ce, "Amal!" Mami da take fitowa daga ɗakin Abba ta ji kamar ana farfasa abu, kuma tana jin ƙaran ta sashen Hafiz ne. Da sauri ta nufi wurin za ta buɗe, ta tuna yanzu dare ne, kuma sai ta shiga musu ɗaki kawai da daddare bai dace ba, wataƙila tsakanin mata da miji ne ko bai dace ta shiga ba. Komawa ta yana kwance yana jin duk abin da take domin bai yi nisa ba, yana falo kwance akan sofa. Sai da ji ta yi shiru kafin ya leƙa ya ga ta kwanta akan kwalbar da ta fasa ɗin tana bacci. Jikinta duk ya farfashe da jini. Da sauri ya ɗago ta ya kwantar da ita akan gadon. Sai da ya ɗauko wani ƙaramin akwati ya ciro wani almakashi ƙarami. Ciccire kwalbar da ya shiga jikinta sai da ya gama ya ɗauki tissue ya goge mata jinin. Ya dressing ɗin wurin. Kafin ya ja blanket ya rufa mata. Yana kallon yadda take tura baki a cikin baccin. Kishi kumallon mata. Wannan kenan. Amrit sun da daga shago ita da Zan ganin shi yake wake yasa ta ce, "Sanni yaya." "Yauwa," kawai ya faɗa. Ɗaki da jiya ɗakin a time ɗin Amal ta buɗe saboda kada su dawo su fahimci wani abu. Kallon ta ce, "Lafiya?" Da sauri ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Eh, me kika gani?" "Babu, na ganki fayo ne kawai." Shiru ta ta fara aiki a cikin ɗakin, bata fito ba sai da ya gama wanki ya koma ɗakin shi. Da dare tunanin yadda za ta ga Bil take. Kishi kumallon mata. Yana zaune a wurin ta har ta yi bacci ta tashi. Miƙa dai tana murza idanu, ganin shi zaune yana gyangyaɗi yasa ta ji jikinta yayi sanyi. Ya share ɗaki ya goge, gashi ya dressing ɗin ciwon ta. To sai ya bata hankali ya sako da kan bed ɗin, ta je ta riƙo hannun shi da niyyar ta kai shi kan bed. Tashi yana mata murmushi sai da ya kwanta ta rufe shi da blanket, bacci ya fara cikin kwanciyar hankali. Ya kamata ki rinka danne kishin ki, Farida, ko babu komai Amal ita ce wacce yake so ba ke ba. A hankali zai koyi son ki idan kika san yadda zaki zauna da shi. Big Mom ɗaki fa ya wuce da ita. Kina gani fa Big Mom, kin san me zai yi mata a ɗakin? Ni ce dace ki bar shi ya shiga da ni can, idan ya so ita kuma sai ki zo nan da ita. Amma wallahi ban ji daɗi ba. Ni gidanmu zan koma kawai tunda ba kya so na. Sai da Amma ta bari ta gama maganar kafin ta zo ta zauna a gefenta, ta dafa kafaɗarta ta ce, "Kisan ke fa ƴata ce, shi kuma ba ɗana ba ne ba. Da gangan na bari ya shiga da ita domin akwai abin da nake so na shirya, amma dole sai yarinyar ta shiga jikin shi. Kwantar da hankalinki, zan yi yadda zan yi in ga kin aure Bil." Cikin sheshsheƙa ta ce, "Na yarda da ke Big Mom, amma kin san kishi ba zai bar ni ba ko? Ki ringa danne kishin ki Nadiya, komai zai zo da sauƙi, kin ji ko?" Ki ɗaga dai. Ta tashi ta ce, "Na tafi ɗakin mu." Tana fita amma ta dariya a fili ta ce, "Yaro man kaza." Fita ta daga ɗakin lokacin Amal ma ta fito daga ɗakin su. Ganin Amal yasa ta yi mata murmushi ta ce, "Amal, ina zuwa haka cikin sauri?" "Zan je wurin mai gadi ne na bani takalmi na ɗinka min, zuwa yanzu na san an gama." "Wani irin takalmi ne?" "Na roba ne," ta faɗa tana kallon ƙasa. Kuɗi amma ta ciro daga aljihun rigarta ta bata. Kin karɓa ta sai ta ce, "Na baki ne a matsayin uwa." Karɓa ta, "Na gode," shine abin da ta faɗa. "Ki daina mun godiya domin ke ɗin ƴata ce." Ta sani akwai abu a zuciyar amma kawai dai bata fito fili ta sanar mata ba ne ba. Za ta tafi amma ta ce, Idan kin karɓa ki je ɗakin Bil ki haɗa mishi kofi." "To shikenan." Sai ta karɓi takalminta kafin ta je ɗakin nashi. Yana kwance kan sofa yana kallon sama. Idanun shi a lumshe kamar mai bacci. Inda yake ajiye flask ta je ta ɗauki wani cup ta sa ruwa a cikin kayan kofi ɗin ta haɗa mishi da shi, sannan ta je ta ajiye a gefen shi ta kama hanyar fita. A hankali ya fara buɗe ido yana kallon bayan ta har sai da ta murɗa handle ɗin ƙofar kafin cikin sanyin murya ya ce, "Ƙara min shuga." Cak ta tsaya bata juyo ba. Ji ta kamar kada ta je, amma ta zuciya ta ce mata ta je. A hankali ta fara takowa har ta zo gaban shi. Bai tashi ba kuma bai buɗe ido ba. Shuga ta ɗiba ta ƙara mishi sannan ta juya za ta fita. Ban san me shuga, ki zuba ki haɗa min wani." Har yanzu a kwance yake ji ta kamar ta ɗauki kwaf ɗin ta kwarara mishi kofi ɗin koranta zai yi sanyi. Ɗauka ta ta watsar ta window sannan ta zo ta haɗa mishi wani. Ajiyewa ta ta bar ɗakin ranta a mugun ɓaci. Rufe ƙofar ta gam da ƙarfi sannan ta bar wurin a zuciya. Murmushi amma ta gani yadda Amal ta fito a zuci. Bayan ta ji daɗin hakan, dama da fari bata so Amal ɗin ba, amma yanzu ai Amal ɗin ta zama mata ƙawa. Tunda an ce the enemy of my enemy is my friend. Ɗakin Amal ɗin ta same ta zaune akan bed tana huci, ranta ya matuƙar ɓaci. Zama ta a gefenta tana kallon ta, a hankali ta sa hannu ta dafa kafaɗarta ta ce, "Amal." Dago ido ta tana kallon ta. Dama ya san akwai ba zuciyar matar, kawai dai bata fito fili ta faɗa ba ne. "Na san zaki mamakin zuwa na ɗakin ki kuma har na zauna a gefen ki, amma wani alfarma nake nema a wajen ki." "Ina jin ki, Allah ya sa zan iya." "Zaki iya, amma idan kin san a rai cewar zaki iya din." "To ina jin ki." Numfashi ta sauke a hankali sannan ta ce, "Na ga tsana da gaba ƙarara a fuskar ki wanda yake yi wa Bil, haka ne?" Kallon ce da mamaki. "Ban tsani Bil ba ne kam. Ko da baki tsane shi ba, ina so na baki wani aiki, idan har kin yi min zan baki kaso 1 a cikin kaso 3 na dukiyar gidan nan." A tsorace take kallon ta. Daga mata gira ta ce, "Ƙwarai kuwa zan yi sign, ke ma ki yi sign, kin ga babu mai betraying na ɗan uwan shi ko?" Wani takarda ta ciro guda biyu, kala ɗaya ta baiwa Amal, "Yi sign a nan." Karɓa ta Amal ɗin sannan ta yi sign. Ita ma Ammi Sai ɗin ta baiwa Amal ta karɓa. Ta karɓi na Amal ɗin ta haɗa ta riƙe, sannan ta ce, "Ki saurare ni, ga abin da zaki." Gyara zama ta tana sauraron Ammi. A hankali ta fara zayyana mata duk yadda za ta yi. Gyaɗa kai Amal ta ce, "An gama." Ranar za mu tsaya su
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.